Kamar da kun kai, ina wakilta waɗanda ake ƙara na uku, na huɗu, na biyar, na shida. So yau cikin iyawar Allah Subhanahu wata'ala an ɗaga wannan shari'a yau domin yin hukunci, kuma an yi hukunci, inda dai takaici abin da zan faɗa muku cewa dukkan shaidun da masu ƙara sun kasa, wato Abdulrahman Muhammad Tambido, kotu ta yi aiki da su kuma ta gamsu cewa lalle shaidu dukkan da sun kasa, akwai abin da muka ce ma exhibit, irin photograph, discs ɗin duk da sun kasa, kotu ta ce ba su da wani abu, ba su da wani muhimmanci, ba su unhwana su, ba su sa musu ba. Saboda haka kotu ta rejecting su. To saboda haka su ake ce ma documentary evidence. To kotu kau ta yi reject, wato mizanta da Hausa, ta jaye su, ta yi watsi da su, ta ƙi aminta dai da su, ba a ce ta yi watsi ba, ta ƙi aminta da su. To saboda haka shine da an ka ƙi aminta da su, kaga kenan babu case gaban kotu, don babu abun da an kasa, sai case ɗin ya dawo ya zama hukun ashana. To bisa ga haka nan sai kotu ta ce to ta yi watsi da wannan case kuma ta tabbatar da claim independent. Wannan shi ne a taƙaice.
Saboda haka kotu ta tabbatar.
Saboda haka yanzu kotu ta tabbatar da cewa Abdulmalik Zubairu shine ɗan takara na Maru Bungudu.
Akwai damar yin
Akwai dama daga ƙara, of course.
Zuwa yaushe?
Akwai damar daga ƙara. Wannan kuma dai na faɗa ma, akwai, idan kotu ta ba da hukunci ba ka gamsu ba, kana da kwana 30 ka je ka ɗaga ƙara.